قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم.
Na'am.
ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Na'am.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟
Na'am.
ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله.
Na'am.
وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am.
تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم.
Na'am.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Barakallahu fi. Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Allah ce ka ce da su, yanzu kuna jayayya da mu ne akan Ubangiji? Qul atuhajjunana fillah, yanzu akan Allah ne kuke jayayya da mu? Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhali shine ubangijin mu kuma shine ubangijin ku. Me yasa za ku yi jayayya akan ubangijin mu guda ɗaya? Walana a'maluna wa lakum a'malukum, kuma aikin mu namu ne, aikin ku naku ne. Akan me za ku yi jayayya da mu alhali ba a ce za a haɗa aikin wuri guda ba, kowa da nasa aikin? Wa nahnu lahu mukhlisun, sai dai mu masu tsarkake bauta ne zuwa gare shi. Allah yana cewa ku tambayi Yahudawa da Nasara, ku ce da su, me yasa kuke musu da mu kuna cewa mu mun ce tafarkin mu shine daidai, ku kuma ku ce tafarkin ku shine daidai? Mu mun ce wanda ya bi mu, wanda ya bi addinin Allah na gaskiya, ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine zai je aljanna. Ku kuma kun ce kunu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Mun ce babu shiriya sai ta musulunci, kun ce kunu hudan aw nasara tahtadu. Me yasa za ku rinka musu akan Allah ne? Wa huwa rabbuna wa rabbukum, ubangijin nan namu ne, ubangijin ku ne. Me yasa za ku rinka jayayya akan abin da ku riga kun san da gaske ubangijin nan guda ɗaya ne, kuma ba yanda za a yi a ce za a rabu guda biyu, dole shiriyar nan guda ɗaya take. Ba yadda za a ce ubangijin da muke faɗan shine ubangijin da kuke faɗa, kuma ku ce wai a bar naku, a bar namu a bi naku shine inda shiriya take. Ba zai taɓa yiwa ba in dai ubangijin guda ɗaya ne. Dole tsakanin mu da ku, wa inna au iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin, ɗaya daga cikin mu shine shiryayye. Don haka bari mu je a gaba mu gani. Walana a'maluna wa lakum a'malukum, aikin mu namu ne, aikin ku naku ne. Ba za a saka mana da aikin ku ba, ba za a saka muku da aikin mu ba. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ne yake cewa wa ya qaumi i'malu ala makanatikum inna amilun, ku yi aikin ku, mu yi aikin mu. Kuma la tusaluna amma ajramna wa la nusalu amma ta'malun, mu ba za a tambaye mu aikin ku ba, kuma ba za a tambaye ku aikin mu ba. Sannan kuma Allah ya ce to ku kuna aiki, mu muna yin aiki, amma fa bambancin mu da ku shine wa nahnu lahu mukhlisun, mu muna tsarkake bauta zuwa gare shi, ba ma jingina masa ɗa, ku kuna jingina masa ɗa, ba ma yin shirka da shi, ku kuma kuna yin shirka da shi. Mu kuma kullum muna cikin bautansa a baya, wa nahnu lahu abidun, ku kuma kuna bauta masa ne daga lokaci zuwa lokaci. Shin anya da mu da ku wane ne ya kamata a ce yana kan shirya? Ina fata ana fahimta. Shi yasa Allah yake cewa ta yaya za ku rinka musu akan abin da kun san ku ba kwa da gaskiya akai? Shi yasa Allah ya faɗa cikin suratu Ali Imran, qul.
Ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di. Me yasa kuke jayayya da mu akan Annabi Ibrahim? Kuna cewa shi abi hanyar ku shine hanyar Annabi Ibrahim. Shin Annabi Ibrahim ba Yahude ne? Ai wa ma unzilat at-tauratu, ba at-taura ce ta zo da Yahudanci ba, to ai ba a saukar da at-taura ba sai bayan sa. Wal injilu, ku kuma Nasara kun ce abi ku za a shiryu, kuma kun ce kuna kan addinin Annabi Ibrahim, ai ba a saukar da Injila ba sai bayan Annabi Ibrahim. Ta ya za a yi a ce ya bi abin da ba a saukar ba sai bayan sa? Ina fata an fahimta. Allah ya ce walakin kana hanifan muslima, Annabi Ibrahim musulmi ne. Kawai in kuna so ku bi, to ku bi musulunci, inda za ku bi addinin Annabi Ibrahim. Bai kamata ku tsaya kuna jayayya da mu akan abin da amsa ta fito fili ba. Shine ma'anan qul atuhajjuna na fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Allah ya ce am taquluna inna Ibrahima. Wannan ce kira'ar, wato abin nan kira'ar su Asim da Ibnu Amir da sauransu. Wasu suna karantawa da am yaquluna. In ka ce am taquluna, duk wannan ana marqul atuhajjuna na da su ake. In kuma aka yi wannan ya zama damirul ghaib ne. Su Yahudawan da aka ce wa qalatil yahudu tun a can, to am yaquluna duk ɗaya ne. Am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara. So kuke ku ce waɗannan dukansu Yahudu ne ko Kirista? Qul a antum a'lamu amillah. Wai da ku da Allah wa yafi sani ne? Ka tambaye su. Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, wala nasraniyan, Annabi Ibrahim ba Kirista ba ne, wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne, walakin kana hanifan musliman, shi Annabi Ibrahimu yana bin hanifiya ne kuma musulmi ne. Shine Allah ce a antum alamu amillah. Allah ya ce, ku kuma kun ce wani abu daban, da ku da Allah wa fi sani ne? Kaga wannan daga ji ka san istifham ne, inkari, taubihi na inkari ne, tunda ka tabbatar amsar ita ce tambayar kawai. La ahada a'lamu min Allah wa antum la ta'lamuna shay'an bin nisbati ila Allah, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. An fahimta? Qul a antum a'lamu am Allah faman azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. To in dai kun sani daidai ne, wane ne wanda ya fi zalunci sama da wanda ya ɓoye shaidar Allah a wurinsa? Allah ya ba shi shaida akan gaskiya, kuma sai yana ɓoye shaidar, sai faɗi wani abu daban. Ku kun san Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, kuma kuna cewa abi Yahudanci. Kun san Annabi Ibrahim ba Kirista ba ne, kuma kuna cewa abi Kiristanci. Annabi Ibrahim musulmi ne. Allah ne da ku ya fi sani? To tunda ku riga kun ji abin da Allah ya ce, to menene ya rage? Sai dai ku fito ku faɗi shaidar abin da yake na gaskiya daga wurin Allah. To ba wanda ya fi zalunci sama da wanda ya san menene gaskiya kuma yake faɗarta. Shine ma'anan man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Allah ya bashi shaida kuma sai ya ɓoye ta, ya ƙi ya faɗi gaskiyarta. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah ya ce faman azlamu mimman, wa man azlamu, waye ya fi zalunci? Mun karanta a baya cewa Allah idan ya yi tambaya ya ce wane ne ya fi zalunci, yana da yawa a cikin Alkur'ani. Nan ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Wani wuri ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayati. Wani wuri ya ce faman azlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bi sirqi idh jaa. Wani wuri ya ce wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha. To wanne ne ɗaya ya fi zalunci sama da kowa? Shine malamai suka ce yadda zaka jera shi shine la ahada azlamu min jumlatil katimina mimman katama shahadatan indahu min Allah. La ahada azlamu min jumlatil kadhibina mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bi sirqi idh jaa. Wala ahada azlamu min jumlatil muftarina mimman iftara ala Allah kadiban aw kadhaba bil haqqi idh jaa. Wala ahada azlamu min jumlati Wato duk abin da ka ji an faɗa a wurin, to a layin waɗannan ba wanda ya fi zalunci sama da wanda ya yi abin da aka faɗa a wurin. Ba wai ana nufi a nan ya fi zalunci, a can ma ya fi zalunci, a can ma, a'a, a cikin layin duk wanda suka ɓoye shaida ba wanda ya fi munin zalunci sama da wanda ya ɓoye shaidar Allah. Ai ɓoye shaidar Allah ya fi muni sama da ɓoye shaidar ɗan adam. Yi wa Allah ƙarya ya fi muni sama da ƙarya wa sauran mutane. Ƙirƙirar ƙarya ka jingina wa Allah ya fi muni sama da ka ƙirƙiri ƙarya ka jingina wa wani. Wannan shine ma'anan inda zaka ji wa man azlamu wa man azlamu daban-daban kuma akan maudu'i daban-daban. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah madaukakin sarki bai zama marafkani ba ga barin abin da kuke aikatawa. Allah yana gani, yana ji, yana sane, kuma Allah zai zo ya baku labarin abin da kuka aikata, kuma zai fito fili da duk abin da kuka ɓoye, kuma zai saka muku akan abin da kuka aikata. Shine Allah ce tilka ummatun qad khalat. Waccan al'umma ce da kaji an bada labarin ta, ta riga ta wuce. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Abinda ta aikata nata ne, abinda kuma kuka aikata naku ne. Wala tusaluna amma kanu ya'malun. Kuma ku ba ababan tambaya bane, ba za a tambaye ku ba akan abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan Allah yana gaya mana cewa duk abin da aka faɗa a nan dangane da Annabi Ibrahim da Ismail da Ishaq da Yaqub wal asbat wa ma utiya nabiyuna min rabbi wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya, duk waɗannan da kaje an faɗa sun tsaya akan daidai. To fa ku sani, ku Yahudawa a yanzu ba yadda za a yi aikin da suka yi don kuna fariya da cewa su iyayenku ne ya muku amfani. Tilka ummatun qad khalat, ta gama ta shuɗe. Don haka ku dawo cikin hayyacinku ku yi aiki naku. Abin da suka yi ba zai muku amfani ba, abin da kuka yi kuma ba zai cutar da su ba mummuna.